Wai wace addu'a ce mutum ke karantawa lokacin da zai kusanci iyalinsa? Annabi ya karantar cewa idan mutum zai kusanci iyalinsa ya ce bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Abin nufi, ya Allah ka nesantar da mu daga shaitan, kuma abin da za ka arzuta mu ma ka nesantar da shaitan gabarinsa. Har annabi ya kara cewa idan Allah ya kaddara ciki a wannan saduwar, to shaitan ba zai cutar da wannan yaron ba. Amma cewa wace addu'a mutum zai karanta don matarsa ta samu juna biyu, to ban san wace addu'a ce mutum zai karanta ya samu juna biyu ba, sai dai kawai du'a'un am, ka roki Allah wannan. Amma ce ga wata takaitacciyar addu'a wanda ita kawai dan ana neman haihuwa ake karanta ta, aikin ta kenan, wallahu alam, ban san ta ba. Abin da kawai na sani shine duk abin da ka karanta na cikin Alkur'ani mai girma kai tawassuli da shi a matsayin Qur'ani na zancen Allah cewa Allah ya arzuta ka da Qur'ani, kai tawassuli da shi kan cewa Allah ya baka da, Ubangiji na da ikon ya ansa maka. Sannan idan ka karɗe ba ka haihu din ba, to ya kamata ka je ka samu likita a bincika, kila tsakanin kai da matar akwai wanda yake da wani sababi na hana haihuwa, dan a magance shi, amma dan a yi ta zama haka. Waɗansu malaman suna cewa mutum wai ga riƙa karanta rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin a matsayin ta na addu'a da Annabi Zakariya ya Allah ya arzuta shi da ɗa. Wannan idan mutum ya karanta da wannan niyyar babu laifi, amma ya ce annabi ne ce haka, annabi bai faɗa haka ba sallallahu.